Abubuwa da suke ta tasowa a kwanakin nan. Ban fiye son dawo da hankali na da lokaci na cikin wayannan abubuwa na rigingimunan da ake ta fama ba, domin na yadda abin da ke gabanmu a matsayinmu na wanda aka zaɓa yana da matuƙar girma da bai kamata a ce mu ɓata lokaci a wajen wani abu daban ba. To amma abin kamar ɗan juma ne da ɗan jimmai. Muna buƙatar ita gwamnatin jihar Kano a wajen sauke nauye-nauyen da muka zagaya muka ɗauka wa al'umma, kuma muna buƙatar ita platform wanda za a haɗu ga baki ɗaya, don ita jam'iyya haɗuwa ce ta mutane gaba ɗaya. Abubuwan da suke ta faruwa na saɓani wanda tun daga 'yan watannin baya wasu suke ta kiraye-kiraye ga shi mai girma gwamna ya tsaya da kafarsa, suna kallon yadda abubuwa suke tafiya ba daidai suke tafiya ba, har suka fito suka kafa ƙungiyoyi, wasu kuma suna gefe guda, amma dai ba su fiye jin daɗin abubuwan da suke faruwa ba, kuma ba su ce wani abu ba wanda ina ciki har izuwa 'yan kwanakin nan. To ni a wannan kwanaki abin da ya ja hankalina daga jiya zuwa yau, na ce jiya kenan 6 ga watan 10, Laraba kenan, 2024 ɗin nan, hirar da mai girma gwamna ya yi. Wannan hira ni bata zo min da wani mamaki ba, kuma na saurari dukkanin abubuwan da ake magana a kansu, kuma na saurari masu kiran Abba da ya tsaya da kafarsa, musamman waɗanda suke ganin an ɓata musu da waɗanda suke ganin ba daidai ake tafiya a gwamnatin Kano ba a ƙarƙashin Abba, wanda suke kallon kamar wasu abubuwa da suke faruwa ba wai ra'ayin Abba ba ne, ra'ayi ne na shi jagora. Na ji kuma na saurari jawabin shi da gwamna ya yi a jiya, kamar yadda na faɗa kenan, wanda shi mai girma gwamna ya yi alkawari da sake jaddada biyayyarsa da shahadarsa ga shi jagoran Kwankwasiya, mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, da kuma yadda shi gwamnan ya barranta kansa da masu irin waɗancan kiraye-kiraye, ya faɗi doguwar alaƙa da take tsakaninsu da shi da mai gidansa, da kuma irin gudunmawar da shi mai gidan nasa ya bashi har ya kawo halin da ake ciki. Allah yana kallo ni akan wannan ban ga wani abu sabo ba. Idan ya faɗi wani abu saɓani ne yake sabo, idan ya ce shi Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso bai bashi gudunmawa ba kuma shi ya yi kansa, to wannan shi ne abin da ya zama sabo wanda mutane za su zo su da mamaki. Idan ku ya faɗa haka, ina ga ya tabbatar da abin da yake haka ne, ya faɗa ko bai faɗa, mutane sun san haka ne. Kuma a iyaka inda na fahimce shi, ɗan sanin da na masa da da kuma yanzu bayan ya zama gwamna, wanda shine lokacin da na fi matsowa kusa da shi, ina yi masa zaton mutumin kirki ne wanda zai yi ƙoƙarin ganin tun farko wato ya biya bashin da aka ɗora masa, kuma ina zata masa alkhairi na wajen yin adalci a cikin lamarinsa. Na gaya masa, na faɗa kuma na sake faɗa. Amma wannan matsayi Abba ya yi kyau, kuma ina so in sake jaddadawa mutane, butulci ba shi da daɗi da zalunci. Ɗan adam ya kamata ya guji butulci a duk inda yake. Kai in amma ba za ka ji daɗi ba, kai ma kuma kar ka yi wa wani. Sai kuma zalunci, shi kuma zalunci shi ma duk inda yake shi ma duhu ne na bala'i, wanda in aka zalunce ka ba za ka ji daɗi ba. Kuma Annabi yana cewa a ji tsoron addu'ar waɗanda aka zalunta, domin ba ta da iyaka da sama. Da haka Abba, wannan matsayi da ka ɗauka, ina kallon za mu taya ka da addu'a da sake ƙarfafa ka. Allah ya tabbatar da kai akan diga diganka. Kuma ina tabbatar maka da cewa duk inda butulu yake ko azzalimi, ƙarshensa ba zai yi kyau ba. Amma ina so in ja hankalin mai girma gwamna akan wasu abubuwa guda uku. Kuma ina roƙon shi Gwamna Abba, kamar yadda ya yi wannan ƙoƙari, to fa dole ne ya ƙara lura da wasu abubuwa wanda in bai kiyaye ba, to fa zai faɗa wancan abin da yake gudun yawa mutum ɗaya. Mutanen jihar Kano kusan mutum miliyan 20 ne. Kamar yadda ya ɗauki alkawari na ba zai yi wa mai gidansa butulci ba, ba zai iya kallon fuskarsa ya saba masa ba, to a ɗaya hannun kuma akwai mutum 20 miliyan a nan jihar Kano. Ya kamata su ma ya kiyaye haƙuƙuwansu, ya kauce da duk abin da zai sa ya zalunce su ko kuma ya musu butulci, domin haɗuwa suka yi gaba ɗaya ka zo suka zaɓe shi, kimanin mutum miliyan 1 suka wakilci sauran. Kuma ina so a wannan gabar ya sani, babban butulci shine Allah, wanda za ka yi wa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala Da ya raya ka, ya ƙarfafe ka a matakai daban-daban, har Allah Subhanahu wa Ta'ala ya zo ya baka mulkin Kano, to fa a nan ne kuma butulci yake da hatsari, ba na mutum ɗaya ba. Mutum ɗaya idan ka je ka roƙe shi sai ya gafarta maka. Hatsari a ce ya mutu baya nan. To kaga in ka yi ayyuka na alkhairi shikenan. Amma Allah ya yi maka wannan baiwa, ka yi wa mutum sama da miliyan 20 butulci, ko kuma waɗanda suka haɗu suka zo suka taimake ka, to wannan ina roƙon mai girma Gwamna Abba ya kiyaye wannan hatsarin. Kuma ina so ya kiyaye cewa ba wai haƙƙin jagora kawai ko 'yan Kwankwasiyya kawai shine haƙƙi ba. Haƙƙin 'yan NNPP da mu gaba ɗaya da muka zo muka haɗu muka ba shi gudunmawa har ya zama wannan gwamnan aka kafa gwamnati, mu ma haƙƙinmu yana kansa. Wannan shine mataki na farko da mai girma Gwamna Abba Kabir Yusuf ya kamata ya kiyaye. Haƙƙin 'yan APC da ba su zaɓe shi ba, shi ma yana kansa, domin rantsuwa ya yi, ya sake duba wannan rantsuwar da ya yi sosai, yana riƙe da Alƙur'ani ya rantse a gaban mutane don su shaida. Shi ma wannan wani abu ne daban. Haka 'yan PDP, haka 'yan ƙananan jam'iyyu, haka ma waɗanda kawai yau ya shigo Kano ya kwana, to fa haƙƙinsa da mutuncinsa da jininsa da dukiyarsa tana wuyan Abba. Abba ya kamata ya kiyaye. Nasiha ta kawai a ƙarshe guda uku ce. Dole ne gwamna ya kare haƙƙin duk 'yan Kano. Kada ta kowanne yanayi, kowanne yanayi, kamar yadda ya shiga ya yi alkawarin nan, ya yi tunanin zai azabtar da su saboda jiya sun samu saɓani jiya, ko sun masa wani abu da ba daidai ba, ko kuma wani yana jin haushinsu, to ya sani cewa kamar yadda ya yi wa mutanen alkawari Kano jiya, to ya kamata ya tuna cewa duk sanda ya waiwaya jiya ya kalli cewa wani ya yi masa wani abu, bari ya yi amfani da wannan damar da Allah ya ara masa ta kuwa ƙarfi ya azabtar da shi, to fa wannan Allah iya butulci. Wannan Allah iya butulci. Kuma Allah yana nan a madakata. Dole ne ya kiyaye wannan, domin wannan abin na jiya, gaskiyar magana, karatu ne a wajenmu. Ya ja hankalina, na sake girmama shi akan wannan maganar. To amma girmansa zai tabbata ne idan ya manta da abin da aka yi masa jiya, da wa ya tsaya zaɓe, wanne jam'iyya wancan yake yi, an ƙwace masa zaɓe, ba da shi aka yi ba, me aka yi, ya aka yi, ya aka yi. To fa ya gane kamar yadda yake kallon kimar shi Madugu, to ya kamata ya gano kimar Allah da ya ɗora masa wannan nauyin. Akwai ayoyi da hadisai da yawa wanda malamai za su yi masa jawabi akan wannan. Ba haƙƙin jagora kawai Allah zai tambaye shi ba. Abu na biyu, mu ma kanmu wanda muka zo muka haɗu muka ba shi gudunmawa har aka kawo yau, bai kamata a kalle mu a azabtar da mu da laifin jiya ba. Mu ma Abba ya kalli yadda muka yi ta yawo, muka yi ta kaiwa da kawowa, muka sa mutuncinmu, muka sa dukiyarmu, muka yi duk abin da za mu yi har Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa Abba ya ci zaɓe tare da magoya bayanmu. Duk da dai na san yanzu wasu ba su yarda cewa mu mun ba da gudunmuwa ba. Wasu ba su yarda cewa mun ba da gudunmuwa ba. Wasu gani suke yi mu aka ba wa gudunmuwa. Kawai muna zaune a cikin gidajenmu ne saboda kawai ana son mu, aka ce ku zo ku tsaya, ku zama sanata ko ka zama ɗan majalisar tarayya ko ka zama ɗan majalisar jiha. Amma ni ina ganin kamar yadda jagora da Kwankwasiyya take ganin ta taimake mu, ni a nawa kuskuren ni ma ina ganin mun ba da gudunmuwa gwargwadon inda za mu iya a wannan gwamnati. Jagora yana da haƙƙi, mu ma muna da haƙƙi akan Abba. Wannan ko mutum ya yarda ko kada ya yarda, mutanen Kano shaida ne, mutanen Najeriya shaida ne, Allah Subhanahu wa Ta'ala kuma shaida ne. Kuma Abba shine zai fi kowa sanin mun ba da gudunmawa a gaɓoɓi daban-daban ko ba mu ba da gudunmawa ba. Duk wani wanda zai zo gidan rediyo ko ya shiga social media ya ce mana kaza, mu da ba mu isa ba, mu ya aka yi, ya aka yi, duk mun karɓa, ba komai. Wannan ɗabi'a ce da haluwa na ɗan adam. Amma ba mu ma muna da haƙƙi. Ba kuma mu ba, da mu da waɗanda muka taho suka yi mana mubaya'a, wasu muka fito da su daga cikin gwamnati, suka bar gwamnati suka biyo mu adawa, aka azabtar da su, aka ci musu mutunci, suka zo suka haɗu kamar yadda kuke kallon Kun yi ƙoƙari shekara da shekaru kuna gwagwarmayar kafa gwamnati ko kuma har kuka haɗa mutanenku. Mu ma ba a gida muke a zaune ba. Tun wannan lokacin gwagwarmaya muke yi, ƙoƙari muke yi na mu ma muka riƙe mutane har muka zo mu yanzu har aka kafa wannan gwamnatin. Kuma wanda da ya kuskure ya ce ba mu zo da ko mutum ɗaya ba ko ba mu ba da gudunmuwa ba, ya je Allah subhanahu wa ta'ala yana nan. Shi yasa Allah ya bar sunansa alƙayyimu, wanzaje, shine na jiya, shine na yau, shine na gobe. Kuma Bahaushe ma yana cewa ga raƙibu zuwa atidu, wanda suke rubutu. Komai an rubuta, ka faɗa abin da ka ga dama na ba mu ba da gudunmuwa ba. Amma kamar yadda muka zo mu ma ba za ka iya cewa mu kaɗai rigar mu muka ɗauko saboda kawai ana son mu aka ɗauko kujera aka zo aka bamu ba. Muna da haƙƙi a cikin abin da ake yi. Da haka ina roƙon mai girma gwamna, kamar yadda ya yi wa jagora wancan alkawari, to ya kamata mu ma ya yi mana alkawari kuma ya yi wa mutanen Kano alkawari cewa la rarara wa la rirara, ba cuta ba cutarwa. Nasiha ta ta uku shine gwamna ya tabbatar da yi wa jagora da'a, ya tabbatar kuma ya sake tabbatarwa. Ni ma ina roƙonsa kuma Allah ya taimake shi akan yi wa jagora da'a, akan biyayya ga jagora, akan kin saba ma jagora, amma ba sake ba kaidi ba da iyaka. Shine akan abin da zai tabbatar da maslahar Kanawa da abin da zai kawo ci gaban mutanen Kano. Kada ta kowane yanayi ya yi biyayya na abin da zai tabbatar da gaba da rarraba kan al'umma da azabtar da wasu saboda suna da saɓani na ra'ayi ko na fahimta tsakaninsu da jagora ɗin. Idan aka yi haka, to ina kallon shi kansa mai girma gwamna ya faɗa halaka. Domin in har Allah zai ce wa manzanni, fala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Wallahi Allah yi rantsuwa sai ya tambayi manzanni da kuma waɗanda aka aika ɗin. In har manyan bayan Allah za su ringa jin tsoro na kasa azabtar da wani ko guda ɗaya, komai rashin ƙarfinsa, to ya kamata kuwa a ce mai ƙarfi da mara ƙarfi, Allah wannan ƙarfi da ya bawa mai girma gwamna, to shi ma ya yi amfani da wannan ƙarfin, kada ya yi biyayya wajen saba ma mahalicci. Mahalicci Allah subhanahu wata'ala ya hana gaba, ya hana sa abin da ke ƙiyayya, ya hana rarraba al'umma, ya hana azabtar da mutane saboda kawai muna da saɓani da kai. Yau Allah ya baka mulki, kowa naka ne. Kuma wannan abin da nake faɗa ba dole iwa wani daɗi ba, amma ni gwamna ni ne masoyinka da na gaya maka wannan. Ni gwamna ni ne na baka shawara da na baka, masoyinka ne ni. Domin Allah subhanahu wa ta'ala matuƙar kai wa wani ɗa'a ka bar shi, wanda kai wa ɗa'a ɗin kuma saboda biyan buƙatar kansa a raba mutane, a jaddada gaba saboda tunaninsa ne wannan, kai kuma tunanin wancan wancan, ka kasa balancing equation ɗin a matsayinka na shugaba, to an faɗa halaka. Kuma shi wanda ka yi wa biyayyar za ka zo tare da shi wata rana kana la'antarsa, yana la'antarka a gaban Allah. Yau mai fero mar'u min akihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi wa fasilatil allati tu'i li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anin yughni. A wannan rana yawma tabyarru wujuhu wa taswadu wujuh. Wannan rana ce ran da dukiya ko kuɗi ko kusanci ko ƙarfi ba zai iya tasiri ga kowa ba, kowa kuma tsirara zai tashi, kuma ba wanda ya isa ya ce ba za a zo ga wannan ranar ba. In ba haka ba ina magabatansa? Abba, kai kai kaɗai Allah zai tambaya, ya riƙe kanka ya ɗaga ka cewa haza Abba ibn Yusuf ibn Kabir Alkanawi ar-Ra'is Kano, lokaci kaza zuwa lokaci kaza, man huwa alai haqqun falyati ila haqqihi. Rannan duk sai mun haɗu ga baki ɗaya, kamar yadda ni ma za a yi mun. Da haka mai girma gwamna, kamar yadda kai wannan maganar na ji daɗi, to ka yi balancing equation ɗin nan. Kuma duk wayannan abubuwa da ake yi ba za ka hana mutane su je su yi maganar yadda suka ga dama ba. Amma mai girma gwamna, ka sani cewa ni da kai, ni da nake wannan maganar, ban taɓa zama mun yi maganar jagora da kai ba. Kamar da shi ma jagora ban zauna mun yi magana ka da shi ba. Kuma na sani za a iya cewa ba haka ba ne, amma a gaban 'yan majalisa da gabanka a Gamman House na Abuja sanda muka zauna na faɗi wannan maganar.
Ni ba mu taɓa wata maganar jagora ko kaiwa jagora tawaye ko abin da jagora yake ba daidai ba ne ko kaza ko kaza ko kaza, ban yi ma ba. Amma dai na sani a satinan da ya fice kafin na bar Abuja na yi tafiya, mun yi magana da kai, ka koka mana irin abubuwa da suke faruwa a cikin gwamnati, musamman wasu da ka naɗa, rawar da suke takawa baka jin daɗi. Finally, shine nake so na sanar da kowa cewa wato wannan abubuwa lokacin nan duk bai yi nisa ba, duk a cikin 'yan shekaru ake ta wannan abun. Mun ga yadda aka yi gwamnatocin nan gaba ɗaya, irin wanda aka fara wannan da mu mun gani tun ta 99, mun ga ta 2003, mun ga ta 2007, mun ga ta 2011, mun ga ta 2015, mun ga ta 19, mun ga wannan. Wasa-wasa yanzu gashi nan mun tafi kusan shekara ɗaya da rabi, mu mata mu ta taho karewa. Za a ƙirga mana nasarori da muka samu ne. Akwai abubuwa da yawa da suke gabanmu na alƙawura da muka yi wa mutane. Mutane suka fito suka zo suka ba mu gudunmawa. Abu mara daɗi wanda kullum idan na tuna shi nake tausayawa kaina, kuma kai ma nake tausaya muku, shine wasu a wannan gwagwarmayar shine har fa sun rasa rayukansu, ko sun yi hatsarin mota, ko haka kawai wasu musu ta'addanci sun kashe su, ko kuma bakin ciki ya sa sun mutu. Zaton da suke yi, mai girma Abba, idan ka zo za a yi abu saɓani da yadda ake yin sa baya. Allah dan ya tabbatar da ƙarfinsa na mamallakin mulki wanda yake ba da shi ga wanda ya so. Allah dan ya tabbatar da darasi, dan duk wanda ya ɗauki rigar Allah ya sa, Allah ya alƙawari sai ya yaye shi a tsakiyar kasuwa. APC ta gwada irin wayannan abubuwa, tana da gwamnatin tarayya, tana da gwamnatin jiha, tana da gwamnatin ƙananan hukumomi. Allah ya sa muka kada ita a garin nan ta faɗi. Mu ma kuma mun taɓa faɗuwa. Saboda haka dan yanzu nan Abba kana kan gwamna, ka kafa ciyamomi 44 da kawunsiloli 484, an kafa supervisor, an kafa wani, an kafa wani, an kafa wani. Kada ka yi zaton cewa wannan shikenan an sha. In kuma magana ake yi ta kayi gada, kayi kaza, kayi kaza, na baya su ma sun yi gada, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, amma Allah subhanahu wa ta'ala ya jarrabe su da faɗuwa, ya kaskar da su. Kuma mafi girman abin da Allah ya jarrabe su ko ya sa ya jarrabe su, su ne mu'amala a tsakaninsu da mutane. Ƙahariya nunawa da suke yi wannan kujera tabbatacciya ce. Sun ari sunan Allah alƙayyimu. Duk wanda ya ari wannan sunan na Allah alƙayyimu cewa shi wanzajje ne, abin da nake ba zai kare ba, Allah zai kunyata shi. Ina roƙon mai girma gwamna ko kuma wanda duk ya saurare ni ya ga wannan magana ba ta yi daɗi ba, ya yi haƙuri. Kuma da yawa waɗanda suke gaban mai girma gwamna ko suke gaban jagora, su sun san sun taɓa gaya mana ko kuma sun sha gaya mana ko sun gaya wa wasu cewa abin da ke faruwa ba sa jin daɗi kuma ba daidai ba ne. Kuma su ne suke ɗaukowa labarurruka na abin da ake yi a cikin gwamnati, ko suke cewa jagora yana yi ko ana yin kaza suke faɗa. Wallahi ba na wa wani mutum da ya isa ko ma'aikacin gwamnatin Kano ko ma'aikacin karamar hukuma na kira shi na bincike shi me ake yi. Ni ma kaina abin da ke gabana ya ishe ni. Da haka duk masu shiga suna fitowa, duk masu nuna cewa wancan makiyi ne su ne masoya, mun ga irin yadda abubuwan nan suke faruwa. Yau suna ina? Kai kuma jagora, Allah subhanahu wata'ala ya sa ka samu mutumin kirki wanda ya ce zai maka biyayya, to ya kamata ka sani cewa kai ma buƙata ce da kai. Mutane suna kallon abin da kake yi a Kano shine za ka zo ka yi a Najeriya. Abubuwa da yawa sun faru. Kuma ni magana ta da nake yi ga masu hankali da za su hankalta suke yi. Ba ruwana da wawaye wanda dan kayi magana za su zo su kama zagin ka, su je su zaga. Irin mu ma ka ce wai za ka gujin zagi, to ba kai wa kanka adalci ba. Ban ga zagi abin da yi wa Kwankwaso ba har yanzu. Ban ga zagi abin da yi wa Ganduje ba har yanzu. Ban ga zagi abin da ya yi wa Malam Ibrahim Shekarau ba har yanzu a siyasar Kano.
Babu wannan shirme da shashanci, duk ba abin da ke karawa. Kuma duk masu zuwa su kare ka saboda kana rashin gaskiya su ne manyan mutanen da da ka rasa wannan damar za su zo su fara complain da kai. Mu da muka faɗi ba daɗi, iyakar ta kenan. Na sani wasu za su ce ba mu yi haƙuri ba, shikenan, ba mu yi haƙuri ba. Amma yanayi zai zo in mutane sun buƙata ko yanayi ya yi buƙata mu faɗa abubuwan, sai mutane su auna da abin da muka faɗa da abin da ya faru, mun yi haƙurin ko ba mu yi haƙuri ba. Amma dai na tabbatar maka jagora, kai ne wanda ka fi kowa cikin jarrabawa a Najeriya. Duk ɗan siyasar da ke Najeriya, kai ne Allah ya fi jarrabawa, domin kai ne mutane suke binka idon rufe, ba mulki babu kuɗi, da zaton za ka tsamo su daga inda ka tsamo su. Kai ne Allah ya karɓi gwamna a hannunka ya dawo da kai. Kai ne Allah ya karɓi gwamnati daga hannunku ya sake dawowa da kai, yanzu ake wannan gwamnatin. Wallahi duk wata hikima da za ka yi jagora, duk wayannan da suke zagaya suke ziga ka, wallahi maƙiyanka ne. Irinsu ne na baya da suka ringa ziga ka, muna faɗar gaskiya suna ziga ka, muna faɗar gaskiya suna ziga ka. Yau duk irinsu zan iya lissafa mutum 15 duk ba sa kusa da kai. Kuma ina so ka sani, kuma duk wanda ya kamata ya sani cewa Allah fa zai iya yi wa mutum istidraji. Duk abin da ka nema ya baka, duk abin da ka nema ya baka, duk abin da ka nema ya baka. Wannan abin da Allah yake maka yi ma yake yi dan a kai wani zango wanda in ya kama ka ba kuɓucewa. Ka yi haƙuri jagora, kamar yadda Annabi Ibrahim ya sa mahaifinsa a gaba ya yi masa wa'azi, kai ma mun sa ka a gaba, mun ma wa'azi, mun ma nasiha, mun ja hankalinka cewa abubuwa akwai buƙatar ka dawo ka sake gyara su. Abin da kake gaya wa mutane ya kamata a ɗabbaka su. Kamar yadda Sayyidina Luqman ya sa ɗansa a gaba ya masa nasiha, ita dama nasiha haka ce, ɗa ya yi wa uba, uba ya yi wa ɗa, mata ta yi wa miji, wannan ya yi wa miji. Gabaki ɗayan mu kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkaninmu masu kiwo ne, kuma kowa sai an tambaye shi kan kiwon da ya baka. Dolan doliya ka yi lura, ka kiyaye. Fa bima rahmatan min Allah linta lahum. Zan bar wannan a tafsirinta, a fasara ta a tsakaninmu wajen yin shawara, wajen yin haƙuri, wajen yin janyowa mutane, wajen dogaro da Allah. Kada ka yi zaton dabara da hikimarka sai za ta ƙwace ka. Allah nan shi ne Allah, wanda duk ya ga magana ta bata yi mai daɗi ba ya yi haƙuri. Kuma na nan siyasa muke yi, idan ma buɗe yake. Ban damu da wanda gashi nan gashi nan ba ne don ya mayar da martani ko ya zo ya soke ni ko ya ce abu. Ina nan na shirya, idan wanda ya kai na iya mayar masa da martani ya yi magana, zan zo na mayar da martani, kuma zan yi tafsirin waɗannan maganganu da na yi ɗaya bayan ɗaya kusa, amma ba akan kowa ba. Ɗan uku da sisi su je su ci abincinsu. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya sa Malam Abba Kabir ka gama mulkin nan lafiya lafiya. Allah ya sa mutanen Kano zaton da suka yi na samun canji a cikin al'amura, Allah ya sa a samu. Kuma shawara ta ta ƙarshe shine, mai girma gwamna, in dai ka san dama ba ruwanka da wanda suke cewa tsaya da kafan nan taka, to mu daina ganin su a jikinka. In ko ba haka ba, to ka ce yau dama daga jiya ne ka daina Abba tsaya da kafar ka. In ko ba haka ba, to dama kana da ruwa da su. Kamar yadda shugaban jam'iyya ya ce ya kori wasu saboda sun ce Abba tsaya da kafar ka, kai ma mai girma gwamna, duk wanda yake da irin wannan tunanin ya kaga zai raba ka da shi jagora, ya kamata ka kore shi. Ba a ɗauki wata 3 ana magana guda ɗaya ba, sai yanzu ka zo ka yi ta. Babu wanda zai yarda da wannan magana. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.